Saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Shimfidar Aure Na, wanda Zahra Surbajo ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafi na Shimfidar Aure Na ya kunsa. Shimfidar Aure Na, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Prince, ya kamata ka yi wani abu akan lamarin nan. Yin shirinka ne fa ke ƙara haifar da tarin matsaloli a cikin gidan nan. Mai martaba kan shi in ya ji ba zai ji daɗi ba in baka ɗauki mataki ba, cewar Sadiq. Wanda aka kira da Prince gyara zaman shi sannan ya limshe ido gami da taɓa baki. Alamun abin bai dame shi ba. Sadiq bin shi da kallo baki buɗe. Dama ya san ba zai yi magana ba don inda sabo ya saba da halayensa. Cikin girmamawa ya ci gaba da faɗin. Bayyanar bidiyo na tsiraicin karan kai ya daɗe abu ne da masarautar nan ba za ta iya kare zubewar mutuncinka ba. Ya kamata ka duba batun nan. Sadiq ya sake faɗi cikin damuwa. Har yanzu idonsa a limshe suke, ba shi da niyyar buɗe su. Hakan ne ya sa Sadiq ya fahimci ba zai yi magana ba yanzu. Dole ta sa Sadiq miƙewa ya yi masa sallama sannan ya fice daga falon. Ba tare da damuwar komi ba ya gyara zamansa ya ɗauko remote. Ya sauya tashar da yake son kalla. Bai jima ba ya miƙe cikin takun isa da kasaita ya bar falon. Yana tafiya kamar wanda aka yi wa dole. Ƙofar da za ta sada shi da ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa. Fadawa da bayan gida sai zubewa, fadawa da bayan gida sai zubewa suke ƙasa suna masa kirari har ya shige ƙofar. Ko da ya shiga bata falon ƙasa, don haka taka sai ya zuwa sama inda ya san zai same ta. Ilai kuwa yana shiga ya ganta kishin gida ana mata matsar kafa, yayin da jakadiya ke gefenta tana bata labarai masu daɗi. Sallama ya shiga, suna ganin shi jakadiya da ɗayar matar da ke matsa mata kafar suka zube suna miƙo gaisuwa gare shi. Ganin mahaifiyar shi na gurin ne yasa ya amsa a daƙile sannan ya zube a gaban mahaifiyar tashi ya ce, "Barka da hutawa mami," ya faɗi cikin wani daddaɗan sauti. Miƙewa zaune ta yi, fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Aliyu, hai da rana, kai ne da rana haka?" Shiru yayi bai ce komai ba sai ma samun guri da yayi ya zauna. Ita ta haifi abinta, don haka ta san halin kayanta. Don haka dubanta ta kai gun jakadiya ta ce, "Kuɗan ba mu guri, zan gana da Yarima." Ba musu suka risina alamar girmamawa sannan suka fice daga falon. Suna fita ya rarrafa ya isa gare ta ya kwantar da kanshi a cinyarta. Ya fara magana kamar ƙaramin yaro cike da shagwaɓa. "Mami, dan Allah ki sa baki abba na ya bar ni in tafi Switzerland ɗin nan. Ba da wasa nake ba, na gaji da zama a nan, please mami." Ya ƙarasa maganar cikin magiya yana jijjiga hannunta. "Wai Haidar, so nawa kake so a faɗa maka ne? Abbanka ya ce ba za ka koma ba, so yake yi ka fahimci sha'anin mulki da kyau, saboda kai ne magajinsa. Me yasa ba za ka masa biyayya ba ne Haidar?" Mami ce maganar tana shafa gashin kanshi da ke kwance lif kamar na Larabawa. Miƙewa zaune ya tattaro dukkan natsuwar shi sannan ya ce, "Mami, ke mahaifiyata ce, na san dole kina son farin ciki na, kuma duk wani abu da zai taɓa mutunci na ba za ki so shi ba." "Wannan haka ne Aliyu na," Mami ta bashi amsa. Ajiyar zuciya yi sannan ya ci gaba da faɗin. "Mami, wata kaddara ta faɗo min, ni ba mazinaci ba ne mami, amma sai ga wani bidiyo an turo min shi ni ɗan a tsirara tare da wata yarinya wacce ko sanin ta ban yi ba, ana barazanar sakin bidiyon a cikin masarautar nan." Ya karasa maganar cikin yanayin da ke nuna ɓacin rai. A zabure mami ta sa hannunta akan bakin shi ta toshe mashi baki. Wasu siraran hawaye na biyo idanuwanta. Rungume ta Aliyu ya saki wani kuka wanda tunda abin ya faru bai taɓa nuna wa kowa ya dame shi ba. Amma sosai abin ya ɗaga hankalin shi matuka. Gaba ɗaya kan shi a kulle yake, sai yanzu da ya iso gaban mahaifiyar shi ne ya samu kukan ya zo masa. Hannun shi ta ja suka bar falon suka koma ɗakinta. Kan gado ta zaunar da shi sannan ta kulle ƙofarta. Ta zuge gilasan windon, ruwa ta ɗebo masa a dispenser mai sanyi ta bashi ya sha, ya ɗan numfasa sannan ya ce cikin rauni, "Tun da mahaifinka ya bayyana ka a matsayin mai jiran gado Haidar, nisan ƙalubalen rayuwa ne za su yi ta tunkaro ka, wanda sai dai ƙarfin addu'a ne kawai zai warware duk wata matsala. Na yarda da tarbiyyar da ne maka Aliyu, ka ɗauki komai maƙaddari ne daga Allah, kuma zai wuce," ta faɗi tana shafa kanshi. "Mami, ina so ne na binciko ko ma waye ya min hakan. Shi ne yasa nake son zuwa can ɗin dan abin zai fi sirri." Ya faɗi yana ƙoƙarin kawar da damuwar shi dan ya san inda ya shiga damuwa mahaifiyar shi na shiga wacce ta bata shi. Kasancewar shi kaɗai Allah ya bata. "Ka bar komai a hannuna, Allah zai yi magani. Ka bar batun tafiyar tukunna, mu ga me zai faru."
Mami ta faɗi cikin ƙarfafa masa gwiwa. Dole ya bar batun tafiyar ya ɗan zauna a gunta ta gama yi masa nasiha da addu'o'i. Sannan ya mata sallama ya tafi. Ko da ya baro gurinta babu mai cewa shine ya kuka yanzu saboda ya dawo Yarima Haidar ɗinsa mai cikar isa da ƙasaita.
Da mahaukacin gudu ta faɗo gidan, da wanke-wanke ta ci karo da ike idanta a rufe yake san bata lura ba. Sai da ta faɗa cikin kayan, ji kake kwatam ko tsayawa bata yi ba ta sake fallawa da gudu cikin ɗakin. Kwance take kan tabarma tana sauraron shiri a gidan rediyo. Ta ji an taka mata ciki an wuce da gudu. A firgice ta miƙe zaune don ta san ko aikin waye. Ilai kuwa itan ce don ta hange ta lokacin da take ƙoƙarin shigewa ƙarƙashin gadonta na ƙarfe. Da sauri ta miƙe jin hayaniya a tsakar gidan ta fito, yara ne maza sun kai su bakwai a tsaye suna ta haki. Kowa rai a ɓace. Gyara tsayuwar ɗaurin ɗan kwalinta ta yi sannan ta ce, "To me kuma ya faru na gan ku tsaye a nan?" Inna ta tambaya. Ɗaya daga cikin yaran ne ya bata amsa da cewa, "Inna, Diana ce muna bol ta zo ta ɗauke ta fasa mana, shine mu kuma muka biyo ta ta biya mu." Ba ta rai inna ce don a duniya in akwai abin da inna ta tsana to shine a ce ga laifin Diana. Dianar ce za ta iya wani fasa muku bal saboda tsabar rashin tsoron Allah. Kun bi kun addabi yarinya bata ci muku ba bata sha muku ba. To wallahi ku ji tsoron Allah, Diana marainiya ce. In kuka cuce ta sai kun shiga wuta. Ta faɗi cike da masifa. Inna, ƙarya suke min, ni ko bal ɗin ma ban gani ba. Ina cikin tafiya ta suka biyo ni da gudu, cewar Diana. Daga can ƙasan gadon inna. Bari ɓata bakin ki shalele, sharri irin na mutanen garin nan wanne ne ban sani ba. Kuma wallahi za su yi su bari, cewar inna. Wallahi inna ba sharri muke mata ba, ita ta fasa kuma fasasshiyar tana hannunta, a duba mana. Cewar wani yaron kamar zai yi kuka. Dama ai kai Jabiru da ganin ka an gama nafiki. Har da in duba to ubanka zan duba, kun san Allah in ba ku fice daga gidan nan ba na lahira sai ya fi ku jin daɗi. Inna ta faɗi tana ƙoƙarin ɗauko ma madoki, aiko da gudu yaran suka fice daga gidan. Ɗakin da ke kusa da nata ne aka buɗe aka fito. Mace ce dattijuwa kamar inna, kin ga yaya, wallahi ki bi rayuwa a hankali. Wannan abin da kike yi ba abin da zai haifar sai lalacewar tarbiyyar Diana. Kuma in ta lalace ke kanki ba za ki so ta ba. Bata karasa me take son faɗi ba inna ta katse ta cikin hargagi da masifa. Aniyar ki ta bi ki uwani, wallahi bakin ki ya saru ɗanyen kashi. Wato fatan ma da kike yi gudaliyar jikar tawa ma kenan ko? Ai dama na jima da sanin maƙiyan Diana har da na gida. To duk za ku yi ku bari, Diana ta tauraruwa ce, cewar inna kamar za ta daki uwanin. Diana ce ta fito hannunta ɗauke da bol da ta fasa yaran da suka fiyo ta. Kallonta inna ta yi cike da mamaki ta ce, "Gudaliya, ina kuma kika samo fasasshiyar bol ɗin?" Ta faɗi tana jawo ta jikinta. Cikin taɓara da shagwaɓa ta ce, "A ƙasan gadonki mana." Cikin borin kunya inna ta ce, "Au'i an yi haka, jiya na samo ta nima." Ta yi maganar tana satan kallon gefen da uwani take. Uwani ko salati ta shiga yi tana tafa hannaye ta ce, "Yaya ki ci tsoron Allah, bol ɗin da aka kawo ƙararta akan ta ce fa yanzu. Amma saboda tsabar ɗaurin gindi da ta samu shine kika ce wai ke kika samo jiya. To na faɗi ɗin, inda abin da zaki yi ki yi, mu je ciki gudaliyata." Inna ta faɗi tana jan hannun Diana suka shige cikin ɗakinta. Uwa na ko tsananin mamaki ne yasa ta kasa cewa komai, bare ta yunƙurin barin gurin. Ita dai ta san wannan ba gata ba ne ake mata. Yau kasuwa. Don haka tun da safe in nake tuyar wainar rogon Diana da za ta kai mata talla a kasuwa. Farin bokiti aka cika mata da ita sannan ta yi wanka ta sauya kaya ta ci adonta ta zo inda innar ke suyar. "Inna, gaskiya yau in na siyar miki 200 zaki bani don ina so in biya Jimmalo bashin ta na kafi zabo da na sha mata." Diana ta faɗi a tsanake kamar ba ita ba. "Ba komai gudaliya, zan baki, ke dai ki dawo da wuri kawai," cewar inna tana murza mata gammo. Tana gama naɗa mata gammon ta ɗora mata bokitin ta yi mata sallama ta fice. Inna ta bi ta da addu'ar samun kasuwa. Diana na fitowa ta fara ciniki, ana siya ita ma tana siyan abin da ya mata daɗi. Ba abin da ya mata zafi. Yaran mata ne sa'anninta suka tsaye da ita, tsayawa ta yi tana duban su cikin alamun rashin gaskiya. "Yawwa, wa muka kama yau?" Ɗaya daga cikin yaran ta ce. Shiru Diana ta idan ba ta da mafita yau a hannunsu. "Ko ki biya ni kuɗin kafi zabona ko mu yi miki na jaki yanzu nan," in ji Jimmalo da ke ƙoƙarin cakumo Diana. Cinikin hannunta ta miƙa mata aiki Jimmalo ta amshe suka duddungure mata kai suka wuce suna faɗin shegiya da ido kamar mayya. Wani lungu Diana ta shiga da bokitin tallan ta yi zamanta. Bokitin ta buɗe ta ci ta ci ta ƙoshi sannan ta rufe. Tana saka abin da za ta yi wasu Jimmalo.
Wanda ba za su taɓa mancewa da ita ba. A taƙaice dai Diana sai da ta cinye wainar rogon ta sannan ta kamo hanyar gida. Bayan ta yi birgima a cikin jar ƙasa ta yi fitu-fitu ta fasa bokitin. Kuka take kamar ranta zai fita, haka ta shigo gida tana ɗingishi ga hijabin ta duk a yage. Inna ta tada sallar la'asar kenan ta jiyo kukanta. Ko sallamewa bata yi ba ta fito da gudu, haka ita ma uwa da hanzarinta ta fito don ganin me ke faruwa. Inna na hango ta tace, "Na shiga uku na ni Fatima, na lalace. Gudaliyata, me ya same ki haka?" Ta karasa maganar hawaye na biyo idanta. Ta karasa ta kamo ta. Aiko Sharaf ta fada cikin innar tana sakin wani marayan kuka. Hankalin inna in yayi dubu ya tashi, don haka tun kan ta ji abin da ya same ta ita ma take kuka. Dan ta san ba ƙaramin ibtila'i ba ne kukan Diana. Sai da suka ci kukan su mai maishi sannan Diana ta ce cikin kukan, "Na je kasuwa na gama siyar da waina ta tas. Har wani mutum ya ce in yi sauri in zo gida in karo zai siya ta 300. Na tawo akan hanya shine su Jimmalo da Hari yar gidan Sabo kafinta suka kama ni a hanya, suka min dukan tsiya, suka ƙwace kuɗin, suka yaga min kaya, sannan suka fasa bokitin. Jimmalo har da cani da kakata mayu ne." Ta karasa maganar tana mai sake rushewa da kuka kamar guguwa. Haka inna ta miƙe ta kamo hannun Diana tana faɗin, "Duk wanda bai san bala'i da masifa ba a rayuwarsa to Diana inna ce bai taɓo ba. Yau sai na ga uban da ya tsaya masa a garin nan, za su san ko waye ubanki a ƙasar nan. Ni za a yi wa iya shege? Taso mu je in gwada masa matsayinki." Ta yi hanyar ƙofar gidan tana surfa zagi. Da sauri uwa ta dakatar da ita ta ce, "Dan Allah ya yake yi haƙuri, ki bi komai a sannu. Wallahi ta iya yiwa ƙaryar Diana ce, sai kin je kuma a zo a ji kunya." Munafuka mai bakar aniya, har Diana ce take ƙarya? To wallahi ko ƙarya take yi yau sai sun san matsayinta. Dama aike ba ƙaunar ta kike yi ba, abin da ba za ki faɗi ba. Tana kaiwa nan ta bincike ta ta yi wucewar ta riƙe da hannun gudaliyar tata. Suna fita kai tsaye shagon Isa mai sai da waya suka nufa. Yana ganin su ya miƙe da hanzari ya ce, "Subhanallah, inna, me ya samu Diana na ganta a haka? Ko mashin ne ya bige ta?" Yayi maganar yana karewa Diana kallo. "Wannan mashin Isa? Jimmalo yar gidan mai gari da yarinyar nan Hari ta gurin Sabo kafinta su ne suka haɗu suka mata wannan dukan, suka ƙwace kuɗin tallanta. Sannan suka ce ni da ita duk mayu ne. Isa, ka duba fa ka gani, wallahi ba zan yarda ba." Inna ta faɗi cikin tsananin masifa kamar Isa ne ya yi mata laifin. "To inna, an dai bincika ko an tabbatar da afkuwar lamarin?" Isa ya tambaya a ɗan tsorace. "Binciken uban me zan tsaya yi bayan abin da ido na ya gani kuma kunne na ya ji? Kai ni ban san wannan maganar dan ba ita ta kawo ni ba. Maza ka kira min Abubakar a waya yanzu nan ka bani shi." Ta faɗi cikin faɗa. Ba musu Isa ya danna lambar mahaifin Diana. Bugu ɗaya a na biyun ya ɗaga cikin girmamawa. Isa ya ɗan risina ya gaishe shi sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, dama inna ce za ta yi magana da kai." Inspector General of Police Abubakar Adamu Kaita shi ne mahaifi ga Diana inna. Yana tsaka da mitin da kwamishinan sane wayar Isa ta shigo. Ya san kiran na mahaifiyarsa ne, dole ya tsaye da taron ya fito don amsa kiran. Don ita kaɗai yake waya da ita a wayar, shi yasa ko yaransa bai ba wayar, ko da yaushe tana tare da shi. Miƙa wa inna wayar Isa ya koma gefe. "Abubakar, ina son ganin ka ne yau yau ɗin nan, ba sai gobe ba," cewar inna ba tare da ta amsa gaisuwar da yake mata ba. Dafa kan shi IG yayi da ya mungun tsara masa. Ga shugaban ƙasa ya bashi wani assignment, gashi inna ta ce ya zo yau ba gobe ba. Cikin biyayya ya ce, "Inna, zuwan nawa na da muhimmanci ne a yau, ke ce ba lafiya ko takwarar taki?" "Ban sani ba, na dai ce ka zo, in kuma baka zo yau ba wallahi sai ka haɗu da fushina." Tana kaiwa nan ta cillawa Isa wayar shi, ta ja hannunta suka koma gida. Isa bai ce komai ba, ya kashe wayar a ƙasa ya koma bakin kasuwancin shi. Ɗakin taron IG ya shigo cikin yanayin damuwa ya ce, "Ku yi haƙuri, wani uzurin gaggawa ya same ni yanzu, sai dai ku kasance cikin shiri, ƙarfe 10 na daren yau za mu sake zama, zan yi ƙoƙarin dawowa a kan lokaci." Fatan alkhairi suka yi masa sannan ya fice, masu tsaron lafiyarsa suka mara masa baya. Kai tsaye airport suka kai shi, kamun ya ƙaraso an shirya private jet ɗin da zai kai shi. Bai jima sosai ba suka ɗaga zuwa Katsina. Tafiya ce ta sauri, shi yasa yana sauka a Katsina ya ce su kai shi Kaita a helicopter kawai. Ba musu aka yi kamar yadda ya buƙata. Filin ball na garin ya sauka, kasancewar ba nisa zuwa gidan innar daga gun. A kafarsa ya tako, masu tsaron lafiyar suna take masa baya. Yayin da mutane suka taru suna kallon shi, duk inda ya wuce sai ya ɗaga musu hannu gami da sallama har ya iso gidan na mahaifiyarsa, wanda har kwanan gobe yana bakin cikin zamanta a cikinsa. A tsakar gidansu ya same su su duka har da inna uwa ne. Cikin ladabi ya tsugunna a gaban inna ya ce, "Inna, barka da yammaci, mun same ku lafiya?"
Da baka same mu lafiya ba za ka gan mu ne, Inna ta bashi amsa kamar za ta dake shi. Shiru ya ƙi dukar da kanshi ƙasa. A hankali ya furta, ki yi haƙuri Inna. Ka riƙe haƙurinka, ba shi na kira ka ka bani ba. Diana ta ce wasu yara a garin nan suka kama suka daka. Takamar su bata da galihu har da cewa ni da ita mayu ne. To yanzu ba sai an jima ba, ina so ka sa 'yan sanda su wulaƙanta min su a gaban Diana. Dan ran ta yayi fari, ta faɗi tana huci kamar kububuwa. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.